Jirgin ƙasa ɗauke da fasinjoji daga Abuja zuwa Kaduna ya yi hatsari a safiyar yau Talata. Lamarin da ya jefa fasinjoji da iyalansu cikin tashin hankali. Lamarin ya faru ne akan hanyar Kaduna jim kaɗan bayan jirgin ya bar Abuja da ƙarfe 11 na safe. Har yanzu dai ba a bayyana musabbabin faruwan hatsarin ba ko waɗanda suka ji rauni. An tura jami'an tsaro domin taimakawa fasinjojin da abin ya rutsa da su. Ƙungiyar ECOWAS ta sanar da shirin ƙaddamar da rundunar yaƙi da ta'addanci mai ɗauke da jami'ai 250,000. Shugaban ECOWAS wato Umar Aliyu Tare shi ne ya bayyana hakan yayin taron shugabannin tsaro na Afirka na shekarar nan da aka gudanar a Abuja ƙarƙashin taken yaƙi da barazanar tsaro. Shirin na nufin magance matsalar ta'addanci da sauran barazanar tsaro a yankin yammacin Afirka. A ƙetare kuma, ƙasar Botswana ta ayyana cewa akwai matsala mai tsanani a fannin lafiyar ƙasar, bayan jawabin da shugaban ƙasar Duma Boko ya bayyana cewa tsarin fannin lafiya ya rushe sakamakon ƙarancin kuɗaɗen gwamnati da kuma raguwar tallafin Amurka. Ma'aikatar ta ce ana fama da ƙarancin magunguna da ke da alaƙa da cututtuka kamar hawan jini, ciwon daji, ciwon siga da dai sauransu, lamarin da ya sa aka dakatar da wasu nau'in tiyata. Borussia Dortmund ta tabbatar da tsawaita kwantiragin kocinta Niko Kovac da shekara ɗaya, wanda zai riƙa ƙungiyar har zuwa shekara 2027. Kovac, wanda ya taɓa jagorantar Bayern Munich, Eintracht Frankfurt da Monaco, ya karɓi Dortmund a watan Janairun shekarar nan kan kwantiragin watanni 18 a lokacin da ƙungiyar ke riƙe da matsayi na 11 a teburin gasar Bundesliga. A nan kuma, Poland ta zargi Netflix da ƙara kuɗin biya ba tare da amincewar masu amfani da shi ba. Hukumar kare masu amfani ta Poland ta zargi Netflix da ƙara kuɗin amfani da manhajar Netflix ba bisa ƙa'ida ba, ba tare da amincewar kwastomomi kai tsaye ba. A watan Agustan shekarar da gabata, Netflix ta ƙara kuɗin da kusan dala 1.82. Sai dai dokar Poland ta tanaji cewa duk wata babban sauyi da aka samu, to dole ne sai an samu amincewar kwastomomi kai tsaye. Ku ci gaba da bibiyan mu a shafukanmu na sada zumunta at Fact News Hausa da kuma Fact News Africa.